An gabatar da sallar jana'iza ga wani bawan Allah. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa. Mu muna nan za mu fara karatu, shi kuma yana can zai fara amsa tambaya. Allah ya karɓi baƙuncinsa. Allah kar ya ɗora masa abin da baya iyawa a makwancinsa. Akwai ɗaya daga cikin ma'aikatan masallaci mata mai kula da ɓangaren sashin mata, ita ma na ga an yi posting ɗin rasuwarta. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, ya tayar da ita ƙarƙashin tutar baiwa Allah nan wacce take tsince-tsince a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shugaban mata masu kula da masallaci kenan na duniya. To Allah ya sanya ta a cikin zumra na waɗannan bayan Allah da suka yi ma ɗakin Allah hidima. Allah ya karɓi ayyukan ta, ya gafarta mata, ya kyautata tamu bayan tasu. Allah kai mana muwafaƙa. To muna nan a wannan babi na zakka, kuma mun kai shafi na 397. 397. Muna magana akan jizya. Idan ka koma na shafi na 396, magana jizyar ta fara wa tu'khadhul jizyatu min rijali ahli dhimma. Ana karɓar jizya daga mazaje na kafiran amana, al-ahrar waɗanda suke ‘ya'ya, albaligi na waɗanda suke baligai. La tu'khadhu min nisa'ihim, ba a karɓa jizya a hannun matansu, wasu biyanihim haka nan ba a karɓa a hannun ‘ya'yansu, wa abidihim haka nan a hannun bayinsu ma ba a karɓa. Daidai wannan gaɓar muka dakata har a cikin sharhi. Za mu tashi wa tu'khadhu min al-majus, amma ana karɓan jizya a hannun majusawa. Majus su ne mutanen Farisa masu bautar wuta da masu bautar rana da wata, to majusawa kenan. Wa min nasarar arab, haka nan ana karɓar jizya a hannun kiristoci larabawa. Asalinsu larabawa amma suka zama kiristoci. Wal jizyatu ala ahli zahabi arba'atu dananir. To nawa ake karɓa jizya ga masu amfani da zinari? Ana Ya ce wa tu'khadhu min nasara al-arab, ana karɓa daga wato nasarar arab, kiristocin larabawa. Qala Abdul Wahhab: al-arab wal ajamu wa banu Taghlab wa ghairihim fi dhalika sawa. Da larabawan da suka zama kiristoci da ajamawa waɗanda ba larabawa ba, mun fahimta, wanda suka zama kiristoci, da ba kiristoci ba ne, kamar kiristocin Najeriya, kaga wanda da asalinsu ba kiristoci ba ne aka nasarantar da su, to su ma duk ana iya karɓar jizya a hannunsu da hukuncin duka ɗaya ne. Wa gairihim, da ma dukkan wasunsu, fi zalika, a wajen wannan hukunci na karɓar jizya, sawa'un, duk ɗaya ne. Ƙasa da bizalika at-ta'mim. Malai ce Ibn Abdul Wahhab ɗin nan, Abdul Wahhab ɗin nan yayi nufi da wannan magana na at-ta'mim, gamewa da duk wani wanda yake kan wani addini ko wata aƙida wacce ba ta musulmi ba. To in aka yi sulhu da shi ko aka ba shi aminci ko ya zama kafirin amana ana zaune da shi, to hukuncin shi kenan jizya da abin da zai rinka badawa. Raddan liman khalaf. Abdul Wahhab ya gami dan ya raddi ga wanda suka kawo saɓanin haka. Faƙar ƙila, domin akwai wani zancen an ce inna la tu'khadhu min al-arab, ba a karɓa wajen kiristocin larabawa, su an cire su a ciki. Walaysa illa al-qatl aw islam, babu abin da ke kan kiristocin larabawa sai yaƙi ko su musulunta. Amma zancen su nasara ne kafiran amana, suka ce a wake da wannan zancen su ne mabiya wato Ahnaf, mazhabin Abu Hanifa, su sun tafi akan wannan. To amma sauran mazahib ɗin uku suka ce a'a, in dai sun bi kiristanci suka ƙi karɓar musulunci kuma suna son a bar su a garin musulmi su zauna su yi addinin su, to hukuncin su ɗaya. Wa qala Sauri, malai ce Imamu Sauri ya ce inna la tu'khadhu min nasara bani Taglab. Kiristocin Banu Taglab wata ƙabila ce a cikin larabawa, su kam waɗannan ba a karɓan jizya a hannunsu, kawai ko su musulunta ko a yaƙe su. To su waye Bani Taglab? Malai ya ce firqatun min al-arab, wata ƙabila ce, wani yanki ne daga cikin larabawa. Fan nasaraniyatu laysat muta'assilatun fihi, su kiristanci ba asali gare shi ba a cikin su. Mun fahimta? Li'anna al-muta'assila fiha man unzila alaihi al-injil, ‘yan asali waɗanda aka saukan ma injila su ake ce ma nasara. To wannan inji Imamu Sauri ya marawa masabin Abu Hanifa baya a wannan ɓangare na ainihin wato kiristocin larabawa. To amma zance farar da bi ƙauli, sai dai shi Abdulwahab ya maida mashi martani da faɗinsa da yake cewa wa banu Taglab wa ghairihim fi zalika sawa, da banu Taglab ƙabilar da ke cikin larabawa da ajamawa da dukkansu sawa'un, duk daidai suke, ana ɗora musu jizya. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, qatilul ladzina la yu'minuna billahi, ku yaƙi duk wanda bai imani da Allah ba, da kiristocin da nasara da bayahudi da mai bautar wuta da mai bautar gunki da mai bautar ka, duk a yaƙe su kawai. Mun fahimta? Su waye allazina la yu'minuna billahi, wanda ba su imani da Allah ba? La aya. Wa li'anna shirka qad shamalahum, domin shirka ta riga ta game su, ta haɗe su, duk sun zama ɗaya, duka shirka suka yi, sun haɗa Allah da wani. Mun fahimta? Thumma bayyana haqiqatal jizya, sannan sai malam ya bayyana haƙiƙanin me ake ce ma jizyar, ya take. Faƙala, sai ya ce wal jizyatu ala ahli zahabi, jizya a wajen waɗanda suke ma'abauta zinari, arba'atu dananir, za su ba da dinari 4 ne. Wa ala ahli waraqi 40 dirhaman, ga ma'abauta wato azurfa. Shi alwaraq ɗin nan malam ya ce shine alfiddatul madruba, Azurfa wacce aka yi mata stamp aka maida ita kuɗi, to ita suke ce ma alwaraq. Wa ghairil madruba, haka kuma azurfan ma da ba a yi mata stamp ba, sawa'un kanat dirhaman amla, an maida ita dirhami ko ba a maida ba, duk akan ce musu alwaraq. To za su ba da dirhami 40. Hadha fi haqqi ahlul unwa, wannan haƙƙin jizya ga waɗanda aka yaƙe su da ƙarfi suka dawo ƙarƙashin daular musulunci. An ci su da yaƙi suka saranda, suka ce to da Allah mu dai abin mu kan addinin mu, ya ce to za ku biya jizya, suka ce mun yadda. Wa hum qaumun min al-kuffar, su wane ne ahlul unwa ɗin nan? Su wasu mutane ne daga cikin kafirai, futihat biladuhum qaharan wa galbatan, an buɗe garinsu bisa ga an rinjaye su a yaƙi, bisa ga rinjaye da cin nasara, an ci nasara a kansu. To su ne in aka yi sulhu da su, to hukuncin su kenan. Wa kaza Ahlus sulh, haka nan su ma kafiran da ba yaƙin su aka yi ba, sulhu aka yi. Musulmi sun je su yaƙe su, sun shige ganuwa, ko su ma suna da ƙarfin yaƙi, aka gwabza, aka kasa cin nasara, aka ina, to ƙarshe kafiran suka ga cewa kai, wannan tsaro da musulmi suka yi musu fa, sai suka aiko cewa da Allah muna so mu sulhu, ba sai an zo an balla ganuwanmu ko an yi nasara a kanmu da ƙarfin tsiya ba, mun kawo kanmu za mu yi sulhu, mun yi saranda. To su ake ce ma Ahlus sulh. To waɗanda aka yi sulhu da su, wahum qaumun minal kuffari hamu biladahum, su ne wasu mutane daga cikin kafirai da suka tsare garinsu, saboda akwai kafiran da ke da ganuwar da yadda aka yi a fasa ganuwar an kasa. Akwai tawagar da ta je ta kwan 40 tana tsaron ganuwa, a the end of the day sai dai musulmi suka yi haƙuri suka koma, ganuwar bata fasu ba. To amma a ƙarshe mutan garin suka ce suna son sulhu. Mun fahimta? Sun tsare garinsu hatta salahu ala shay'in, har sai da aka yi sulhu da su akan wani abu yudunahu da za su rinka badawa min amwalihim na dukiyarsu. In utliqa, idan aka bar abin a sake, da Allah muna son sulhu amma ku yanka mana ɗan abin da za mu ba ku, kaga an bari a sake, to abin da za su rinka badawa shine wannan jizyar dinari 4 ga ma'abocin zinari, dirhami 40 a shekara ga ma'abota azurfa. Mun fahimta? Ina udulika, in an bar abin sake. Walam yuqaddir alaihim shay, walam yuqaddar alaihim shay, ba a kimanta musu wani abin da za su ba da ba, shay'un muayyan. Amma idan sun nemi sulhun, sai gwamnatin musulunci ta duba ta ga suna da arziki, sai ta ce sai dai in za ku ba da dinari 10 10 duk shekara, sai suka yadda, to haka za su ba da. Ko aka duba a wannan lokacin aka ga cewa kai, su ma fa suna da ƙarfi, in musulmi za a yi yaƙi da su za a yi asara mai yawa, to instead a yaƙin a kashe rayukan musulmi, to don tsare jininsu sai kwamandan ya ce to, sai suka ce sun yadda a yi sulhu. To sai aka zo za a yi sulhu, dinari 4, suka ce tab, wallahi ba mu yadda ba, sai dai za a ci gaba da yaƙi. To nawa za ku iya ba da? Aka ce dinari 2 za mu ba da. Sai shugaban musulmi ya duba ya ga to gare ya karɓi dinari 2 da ya bari a salwantar da rayukan mutane da yawa. To shikenan, an yi ittifaki haka. To nan ba ikon a ƙara musu a ce sai sun ba da 4. Mun fahimta? So wannan gwargwadon abin da sulhu ya bayar shi za a yi. Amma in ƙudira alaihim shay, amma idan an kimanta wani abu da za su bayar mu'ayyan wanda aka ayyana, ukhidha minhum qalilan kana aw kathiran, za a karɓa wannan abun. In ɗan kaɗan ne haka za a haƙura a ci gaba da karɓa a hannunsu, in da yawa ne ya fi wanda ma aka yanka dinari 4, haka za a ci gaba da karɓa. Mun fahimta? Sai malam ya ce wa idza ukhidha minhum, idan za a karɓi wannan jizya a hannunsu, Fa innahu yukhaffafu anil faqiri, nan ana duba talaucin mutum da samun shi. So in kafirin faƙiri ne, ana sauƙaƙa ma faƙiri. Shi da aka duba sai aka ga cewa kai, wannan ba fai da komi, bai da jali, bai da kaza. To nan shugaban musulmi yana iya dubawa ya ce to kai maimakon ka kawo huɗu, an yanke ma ka kawo dinari ɗaya. Sai a shekara ya ta kwada. Wa qala Ibn Habib, Ibn Habib yake cewa la tu'khadhu min al-faqiri, ba ma dai a karɓa a hannun faƙiri wanda ke ta fama da kanshi. Wastahsanahu al-Lakhmi, Imam al-Lakhmi ya inganta wannan magana, ya ce in an ga talaucin ya kai, ana iya cewa kai je ka bana ba an kayan ma. Sai malam ya ce wa tu'khadhu mimman tajara min, ana karɓar jizya ko haraji a hannun 'yan kasuwansu wanda ya kasuwanci a cikinsu. Bi fatahil jim tajara fil madi wa dammuha fil mudari tujira. Mun fahimta? Ai min ahli zimmati, daga cikin kafiran amana wanda ya baje koli yana kasuwanci, ya je nan ya saro kaya ya zo nan, kamar yadda muke da inyamurai sun baje koli ga kayan kasuwanci ga dukiya suna murɗawa a cikin yankunanmu. To kaga idan gwamnatin ta musulunci ce sai duk waɗannan ƙa'idojin sai a bi. Sun je Kano sun saro kaya zuwa Kaduna ko sun ɗebo daga Onitsha za su shigo, duk sai a bi waɗannan ƙa'idoji cikin sauƙi a zauna lafiya. Malam yake cewa ai min ahli zimmati, ‘yan kasuwa daga cikin kafiran amana, rijalan kanu aw nisa'an. Wajen jizya na shekara, gurin wa aka ce a karɓa? Gurin mazajensu, banda mata, banda yara, banda bayi, ko? To amma in 'yan kasuwa ne aka samu wata cinyar 'yan kasuwa tana kaiwa tana komowa, nan ba jizya ba, tunda tana kasuwanci za a karɓa a hannunta. Sai aka samu wani ɗan yaro haka ɗan da ƙurƙuri ya iya kasuwanci, to nan ba za a ce yaro ba ne, tunda dai har yana iya ɗiba kaya ya fatauci, shi ma sai ya ba da. Shi ne malam ya ce ana karɓa a wajen 'yan kasuwansu, rijalan kanu au nisa'an, maza ne ko mata, a hararan kanu au abidan, ‘ya'ya ne ko bayi, baligina kanu au sibyanan, balagaggu ne ko kuma yara ne. In dai 'yan kasuwa ne, to in sun ɗebo haja za su yi kasuwanci a garin musulunci, za a karɓi ne wannan harajin a hannunsu. Min ufuqin ila ufuqin, daga wani sasa ko wani yanki zuwa ga wani yanki. Min mahallin ila mahallin, ai daga wani gari zuwa wani gari. Ila gairi mahalli jizyatihi, zuwa ga wani garin da ba nan yake biyan jizya ba. A ce yana nan garin a Kaduna yake biyan jizyarsa, to sai ya tafi Kano kasuwanci. Kano ma garin musulmi ne, duk suna ƙarƙashin daular halifancin musulmi. To in ya je can za a karɓi jizya in dai zai kasuwanci daga garin da ba nan ake karɓar jizyar shi ba. Amma in a garin da ake karɓar jizyar shi ne yake kasuwancin, ko yake da shago, ko yake noma, duk abin da yake in ya ba da jizyar nan zai yi a garin shi ba komai, ba za a ƙara karɓar komai a hannun shi ba. Amma in zai tashi daga nan ya tafi wani garin, to nan za a karɓa kuɗin kasuwanci, harajin kasuwanci a hannun shi. Ai min iqlimin ila iqlimin akhar, daga wani continent ɗin zuwa ga wani continent daban. Wal aqalim khamsa, a sanda mai littafin yake rubutu, aqalim na musulunci guda biyar ne. Continent da ke ƙarƙashin daular musulunci a wannan lokacin biyar ne. Malam ya ce Misra wa Sham wal Iraqi wal Andalus wal Maghrib.
To ka ji su da Misra, Egypt kenan. Sannan sai Sham, Syria, sai Iraki, ita ce present Iraq yanzu, sai Andalus, Spain. Duka daulolin musulunci ne kuma continent ne daban-daban. Mun fahimta? Sai Maghrib. Maghrib ita ce Algeria. Mun fahimta? To daga waɗannan continent ɗin duka dauloli ne da suka zauna a ƙarƙashin tutar khalifanci, daular musulunci, wanda a sannan duniyar kusan kewayenta kenan. Dan daga bayan bayan sahabbai da nisa aka gano yankin Turawa ma. Amma duk duniyar da a wancan lokaci ba inda sahabbai ba su mai da su ƙarƙashin daular musulunci ba, ko dai garin ya zama na musulmi ko kuma su biya jizya. Kwamandan musulunci a wancan zamanin kafin daular Umayyawa ta faɗi, sai da ya tafi ya je bakin teku ya tsaya, ya taho da gudu ya shiga cikin ruwan, ya ja linzamin dokinsa, ya ce da na mun san akwai sauran gari a bayan tekun nan, in mun hau da mun tsallaka mun kai tallan musulunci. A lokacin ba labarin su ba su iya tsallakowa ba, kuma daga nan ba a taɓa iya tsallakawa can ba. Sai bayan fiye da shekara 600 sannan aka gano yankin Turawa. Kaga irin yadda musulunci shi. Sabila haka waɗannan yankuna ɗin, idan a wancan lokaci kafirin amana da ke zaune a Misra sai ya tashi zai tafi Iraki kasuwanci, to hukuncin shi kenan. Ko ya tashi zai tafi Siriya, ko daga Siriya zai zo Algeria, to shine daga yanki zuwa yanki. Mu a nan sai mu ce daga state zuwa me, zuwa wani state ɗin. Me za a karɓa a hannun shi? Malam ya ce ushuru samani ma yabi'una, 1 over 10 na abin da yake saidawa. A abin da za mu iya ganewa shine 10% na dukiyar da ya ɗebo yana kasuwanci da ita, ko hajar da ya ɗauko, sai ya ba da 10%, ya je ya saida 9%, ya je ya saida 90% ɗin shi, ya juya ya samu ribar shi, ko nawa ya samu ba ruwan musulunci da shi, an sallame shi. Inda Ibn al-Qasim, a wajen Ibn al-Qasim, wa qala Ibn Hubayb daga wannan abin ne kawai. Wa qala Ibn Hubayb, shi Ibn Hubayb ko Ibn Habib yake cewa ushru ma yadkhuluna bihi kal harbiyin. Kaga can an ce ushru thamani ma yabi'una, 10% na abin da suke saidawa. Mun fahimta? Shi kuma Ibn Habib ya ce a'a, 10% na abin da suka shigo da shi, duk dukiyar da suka zo da ita. Sa iya zuwa da wata dukiyar amma ba ta kasuwanci ba, ko? To ta kasuwancin ita ce za a karɓi 10%. Amma shi Ibn Habib ya ce a duk dukiyar da suka zo da ita, ita za a haɗa su ba da 10%. Kajin da aka samu saɓani. Fa'ala qawli Ibn al-Qasim, akan maganar Ibn al-Qasim, law aradu rujua qabla an yabi'u aw yashtaru la yajibu alaihim. Akan maganar ɗan Qasim, idan sun zo da dukiyar sai suka yi nufin su koma garinsu ba tare da sun sayar ba ko sun saya, ba wani harkar kasuwanci da suka yi, abin da suka zo da shi za su koma da kayansu, to ba za a karɓi komi a hannunsu ba.
Akan maganar Ibn Qasim da ya ce za a karɓi 10 over 1 over 10 na abin da suka sayar. Mun fahimta? Ko suka sayo. To idan ba su yi ɗaya ba, to ba za a karɓi komi ba, dukiyarsu dukiyarsu ce, za su koma da ita. La yajibu alaihim, ba abin da ya wajaba a kansu. Wa huwa zahiru kalamin Sheikh. Mala ya ce shine kuma zahirin maganar shi mai risala din. Wa ala qawli Ibn Habib, amma maganar Ibn Habib shi kuma yajibu alaihim, in dai sun zo da dukiyar to sai sun ba da 10%, ko sun saida ko ba su saida ba, ko sun sara sun yi ciniki ko ba su yi ba. Mun fahimta? To me ya jawo abin nan din sabanin? Wa man sha'ul khilaf, malai ce inda aka samu wannan tashin saɓani, halil ma'khudh minhum li haqqil intifa'i aw li haqqil wusul ila Qatar? Shin za a karɓi wannan 1 over 10 ɗin saboda haƙƙin sun zo sun yi saye da sayarwa sun ƙaru, ko kuma saboda haƙƙin suna zaune a daulolin musulunci suka riƙe dukiyarsu, suna zaune cikin aminci da security, har suka tashi daga nan garin suka je can da dukiyarsu hankali su kwance, saboda wannan security da aka ba su shi yasa za su ba da 1 over 10? Wanne ne a ciki na aka samu saɓani? In dan amfani ne, to ba za a karɓa ba sai in sun saida sun sayar, sun saya sun sayo, wanda inda ba dan wannan amincin ba suka shigo yankin, za a kame su ne, ai a kame dukiyar ta zama ganima. Allah ka iya mana. Malam ya ce wa mafhumu kalamuhu annahu la yu'khadhu minhum al-ushr idza tajaru fi biladihim wa huwa kadhalika. Abun fahimta daga maganar mawallafin shekara nan, ko nawa suka samu ko kasuwancin me suka yi, ba za a karɓi komi a hannunsu ba. Huwa kadhalika, kuma haka magana take. Thumma balaga ala akhdhi ushri thamani, sai ya kai matuƙa akan menene duration na karɓar wannan ushiri ɗin. Sai malam ya ce wa in ikhtalafu, idan sun saba, ai nan ba saɓani ba, kalmar ba tana ɗaukar saɓani ba ne na musu, a wa in ikhtalafu ai taraddadu, sun kai sun komo, sun zo nan garin sun tafi can, sun dawo guda miraran, so da dama. Kaga kalmar miraran ɗin can ita za ta nuna maka ikhtalafu ɗin can tana rufin at-taraddud, kaiwa da komowa. Wa qala al-imamani, manyan malaman nan guda biyu, Abu Hanifa wa Shafi'i da Imamu Shafi'i, suka ce la yu'khadhu minhum fi sanati illa maratan wahida, ba a karɓa a hannunsu sai so ɗaya. Lana ma fa'ala Umar radiyallahu anhu, ya ishe mu hujja abin da Sayyidina Umar ya aikata. Wa litakarrur al-intifa wal hukm yatakarraru bi takarruri sababi. Kaga zance na biyu kenan. Idan amfani ya sake maimaituwa, to hukunci yana maimaituwa bisa ga sababin da ya maimaitu. Mun fahimta? To amma maganar waɗancan malamai da aikin Sayyidina Umar shine sau ɗaya za a karɓa. So in sun sake tafiya sun je sun dawo, ba za a karɓi komai a hannunsu ba a wannan shekara. Kenan akwai wani ƙaulin da ke nuna in sun je nan garin suka yi suka ba da, to in za su tafi can garin nan ma za su ba da. Dan me? An samu takarrur, maimaituwar amfani da canjin ikilim. Sai malam ya ce wa in hamalu ay ahlud dhimma, su kafiran amana idan suka ɗauki at'ama, abinci, khasatan kayan abinci kadai. Kila almuradu bihi alkhinta, aka ce abin da ake nufi da kayan abinci shine su ɗauko alkama, wa zait, su ɗauko mai, khasatan shi kadai. Wakila a wasu malamai suka ce almuradu bihi kullu ma yuqtatu, duk wani abinci, in dai abin da jama'a za su ci ne suka ɗauko, ma yuqtatu bihi, abin da ake abinci da shi.
Aw yajri majarahu, ko abin da ke tafiya a matsayin abinci, ba shi kaɗai ake ci ba, amma bai yiwa a ci abinci sai da shi. Kamar sun ɗauko gishiri, kaga ya jiri majarahu, kaga bai yiwa ka sha gishiri ka kwana, amma kuma ba ka iya cin abinci sai da me? Sai da shi. Sai suka ɗauko gishiri, ka rago ka rago, to hukuncin su ɗaya. Fa yadkhulu fi dhalika al-hubub, dan haka nan duk wata ƙwaya ta shiga, wal qatani, da duk wani